Kwana ka dawo ka zo ka ce wai a zo a haɗa kai, ma haɗa kai da wa? Da kai? To Allah ya taimake ka, kar ka zo nan. Yawa, dan a nan wajen ba za ka ji ta daɗi ba. Ka tsaya daga inda kake, ka nemi masu addinin kasuwanci ka haɗa kai da su. Amma mu ba mu addini dan kasuwanci, mu muna addini wa Allah ne. Inna dina inda Allahil, kuma al-islamu huwa sunna wal sunnatu hiya al-islam. Sunna shine musulunci, musulunci shine sunna. Saboda haka har abada babu haɗin kai tsakanin mu da ku. A babu haɗin kai. Yawa, iyaka in kana son mu haɗu, ajiye Tijjani ka kama manzon Allah, shikenan. Wallahi sai mu haɗu da kai, sai mu haɗu da kai. Amma ƙofar rago ne. Minti na minti 10 muna da bako fa mala. Na'am, amma ƙofar rago ne yayi, wanda da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna ya kamata ya zama kwakwalwansu a fayyace yake. Ka san shi wato ba ƙaramin jan munafiki ba ne. Yawa, wani irin shigan sunkuru yake yi wa al'umma idan ya tashi shiga. Mutum ne wanda ya gina kusan university har guda biyu, kuma yake buƙatan ya samu ɗalibai bila adadin. Saboda haka wannan kiran da yake, yana kira ne akan hadafi kusan guda uku. Hadafi na farko, ya sabbaba fitina a cikin Ahlus sunna, kuma ya sabbaba. Ya ci nasara ko bai ci ba? A tsakanin malaman izalan ma akwai waɗanda ba su yarda da wannan ba. Kaga ya sake kawo rabuwan kai. Yayi nasara ko bai yi ba? Yayi. Abu na biyu, ya nema wa wato ainihin malamansa, shehunansa, ya nema musu sassauci, ya zamana ba za a ci mutuncinsu ba saboda sun ci mutuncin Allah. Ya zamana a daina karanta littattafansu na ƙarya, saboda da a dinga haɗa mu a forum, mu dinga haɗuwa in an haɗu. Kaji idan haɗuwan ta yiwu, kaga ya samu nasara. Abu na uku, in yayi nasara akan haka, to rubabbun Ahlus sunna za su kwashe ƴaƴansu su kaiwa makarantunsa. Kaga shi riba 18 ne a gare shi, ya sha da ku. Saboda duk wani abin da ka sani suna ɗaura shi, suna ɗaura shi ne dan duniyarsu, duniya da manufa a kanta. To su kuma rubabbun malamai cikin malaman Ahlus sunna wanda ya kamata su zamo a fayyace kwakwalwansu yake, dan me yasa za ku haɗu da shi? Me kuke nema? Ƙuri'a in ce dan a ce ka kai. To sai muka ce me zai hana ita ƙungiyar ku yi creating mana, ku je ku yi creating ɗin jam'iyya mana. Ahlus sunna a Najeriya suna da ƙarfin da za su iya fitar da jam'iyya. Wallahi suna da wannan ƙarfin. Saboda haka ku fitar da jam'iyya, mu kuma ba ma ƙungiya, ba za mu yi ƙungiya ba, kuma mun sake ta saki 18. Amma kuma in kuka fitar da jam'iyya aka ce ta izala ne, za mu zaɓe ku. Ba shi kenan ba? Ku ɗaura shugaban ƙungiya ya zama shugaban ƙasa, sakatare, shugaban majalisar malamai, ku tsayar da su. In kuna nema za mu zaɓe su ko ba za mu zaɓe su ba? Saboda haka ku yasar da wancan magana. In kun tsaya, ku tsaya takara, ku fito asalin siyasan kawai za ku yi. Ku daina wannan lauje cikin naɗi ɗin, mu kuma za mu mara muku baya. Idan ba za ku iya ba, ku rashe ɗalibanku. Akwai ɗalibai masu capacity, ilimin boko da addini, ko shugabancin ƙasa za su iya riƙewa. To ku tsayar da su. Fa ƙasan nan ta riga ta kasa kanta tun a 2003, ta gwada cewa malamai za su iya kawo ƙasan nan, za su iya kawowa. Waya ina suke neman ƙuri'an ne? Me yasa duk suka katantange ku ne kan? In ba ku da amfani za su jawo ku? Saboda haka ku da bazar ku suke rawa, kuma suke ci da bazar ku. Saboda haka ya kamata lokaci yayi ku fito dara dara kawai, ku fidda jam'iyya, ku tsayar da 'yan takarkaru kawai, magana ya kare. A buga ta, in kanta isa ita ma ta tsayar da nata, mu buga mu gwada kwanji, shine kawai. Yawa, amma wannan kwana din da ƙoƙarin jawo dan bid'a a shiga rigansa, Ahlus sunna a shiga rigansa, mu ba za mu yarda da wannan ba, kuma za mu yake ku. Wannan shine. Dan bakin mu ba zai shiru ba, ko da gwaji bakin mu ba zai shiru ba. Yawa, saboda haka shawari ne ta kai wa shugaban ƙungiya. Saboda haka ya kamata in kun shirya wa siyasa ku fitar da jam'iyya. In kun shirya wa siyasa ku fitar da jam'iyya. Yawa, ayi sunna party, aqida party, tauhidi party. Yawa, ku gani ko ba za ku kawo kasan ba. Alal aqalli in kuka girgiza su, in kuka girgiza suka girgiza, ko shekara na gaba Allah madaukakin sarki ya sake baku, ai an yi. Yawa, ko ba komi yan siyasan kasan za su shiga taitayin su. To saboda haka Wannan shine saƙon a taƙaice. Amma wannan kwanan da haɗin kai, na rantse da Allah ba za mu haɗa kai da ku ba, insha Allahu ta'ala. In kuma kaga Ahlus Sunna sun haɗa kai da yan bid'a, to ka san ƙarshen Ahlus Sunnan ya zo. Kuna ƙaryan sunna kenan, ba sunna kuke yi ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga sai mu dakata kan insha Allahu ta'ala. Akwai bako da muke da shi, Sheikh Nasir Sheka, wanda yana ɗaya daga cikin malamai wayanda suke ba da gudumawa wa sunna a baya, kuma ya zo nan a baya lokacin marigayi Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhid, al-Mujaddid, Mujaddid sunna wa tauhid wal aqida fi Ifriqiya, wa in aba al-hasiduna, ko da mahasada sun ki. Wannan kyauta ne wanda Allah yake bayarwa mu wanda ya so. To alhamdulillah, yana tare da mu, ya kawo mana ziyara. Sai insha Allah ta'ala za mu ji ‘yan kalamai daga bakinsa, kuma zai gaisa da ku. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Idan akwai wani abu, akwai Malam Muhammad Kabir ya gaya mun cewa zai zo, sani ba ko ya shigo shi ma? Bai zo ba ko? Bismillah Sheikh. Ya to in bai zo ba, insha Allah ta'ala ko zuwa sati na gaba in ya samu daman shigowa, to in bai samu daman shigowa ban ya so a amsa tambayan da ya magana akai. Allah ya samu dace. A Sheikh. A zauna bari sosai mu ɗauko wancan kujera. Na'am. Ka zauna nan. Da. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو محدث. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الغر الميامين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, na zo na ji karatu, kuma an ce yanzu in tofa wani abu. To alhamdulillah, dan uwa Dr. Jamil da sauran maluma da suke karantawa a wannan majalisi, muna ƙara muku addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya taimake ku, ya riko da hannayenku, kada ya muku da wayanku ko dabararku. Allah ya tabbatar da digadiganku. Yan uwa masu girma, na zo don ziyara domin na haɗu da kunci da damuwa baya, kamar yadda kuka shiga bayan rasuwan dakta. Dan uwa ma Nafi ya sani rabona da dakta kwana 7 Allah mai rasuwa. Domin na haɗu da dakta lokacin da ya dawo, ina Malam Abdul Malik yana nan, da suka dawo daga tafiya, ni Allah ya kaddari na zama logistic officer a wannan lokaci, na tsara tafiyan malam daga Kano zuwa Bauchi. Kuma muka yi magana da malam akan cewar in sati ya zagayo, insha Allah Asabar ko Lahadi zan zo mu ƙara gaisawa da shi. Alhamis da dare sai aka sanar da ni rasuwarsa, rabuwan da shi kenan. To tun ran da na zo muka je aka sallaci malam, muka je muka kai shi makwancinsa, sai Bauchi ya min nauyin zuwa. Sai na ce kai, har na kamo hanya sati 2 da ya wuce, sai na samu labari dakta ya tafiya, sai na koma Kano. Na ce insha Allah dakta in ya dawo satin da za a yi karatu Dutsen Tanshi, insha Allah da Nasiru Sheka za a yi. Allah ya saka ma da alkhairi. Malam ya ɗauko magana mai girma, wanda kuma malam yana da malamai sama da shekara 1000 na salaf da 400 da suka goyon bayan wannan da maganan da malami. Ba a haɗa kai da ɗan bid'a, ba a haɗa kai da ɗan bid'a, ba a zama wuri ɗaya tare da shi, ba a masa dariya, ba a masa murmushi, ba a ɗaga masa ƙafa akan bid'arsa in yi bid'arsa. Wannan littafi Sharhu Sunna, Imam al-Barbahari ya rubuta shi sama da shekara 1100. Bari in karanta mana aya ɗaya daga cikin Alƙur'ani, in ba da hadisi ɗaya, kuma sai in ji me malam ya kawo sharhin malamai akai. Ubangiji subhanahu wataala ya gama cikin Alƙur'ani ya ce ala lillahi dinul khalis, tsarkakakken addini da ake tsantsantawa da ikhlasi na waye? Dan bid'a ya da wannan ayar?
Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Ummu Aisha ta rawaito, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim, ya ce man ahadatha fi amrina haza fa huwa raddun. Wanda ya kirkiri wata bid'a a cikin lamarinmu wannan me addini, ya ce fa huwa raddun. Imam an-Nawawi ya ce mardudun ila sahibi fala tuqbal. An mai da shi ga wanda kirkira, ba za a karɓa ba. Wa fi riwayatin li Muslim, a riwaya Imam Muslim ya ce me? Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mu a ciki, an mayar masa. Sai malamai suka ce na farko yana magana ne akan masu kirkiran bid'a din. Kun gane? Masu kirkiran bid'a din kamar me? Sarki na daular Fatimiyya a ƙarni na 5 wanda ya kirkiri wannan bid'a ta Maulidi. Na biyu kuma, ruwaya ta biyu ta Muslim yana magana ne akan me? Masu aikatawa. Da Allah, duka da mai kirkira da mai aikatawa, annabi ba su one blow seven day ba ko ya ba su? To me ake nema? Ahlus sunna a Najeriya mun fi miliyan 30. Mun fi miliyan nawa? 30. To yanzu muna buƙatar har sai wani ya zo za mu yi addinin mu? Muna buƙatar wani sai ya zo za mu yi rayuwa da shi? Muna buƙatar sai wani ya zo za mu gudanar da wani abu na rayuwar mu da shi? Da Allah, shugaban ƙasar da yake ci, ƙuri'a nawa ya samu ya ci zaɓe? Ƙuri'a goma sha nawa? 13 ne ko? Miliyan 8. Miliyan 8, mu da muke da musulmi sama da nawa? Amma saboda rashin haɗin kai, ba mu da haɗin kai. Kuma ba wani abu ne ya sabbaba rashin haɗin kan nan ba, wallahi kwaɗayi ne. Ko a sunansu suna faɗi, idan na yadda dokta shi ne gaba da ni, da na san shi ne gaba da ni, to kuma yanzu idan za a kira gidan gwamnati, ai kaga shi za a kira ba ni ba. Wannan fa shine rigimar fa. Mu koma Sharhu Sunna mu ji mai Imamu da Bagawi ya ce. Da Allah, in kana da Sharhu Sunna a yanzu ko in ka koma gida, bugu na maktabar da nake da ita, ka duba shafi na 436. Darus Sunna ne ya buga, bugun Darus Sunna. Malam ya ce, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, Imam al-Baghawi Allah ya ji kansa ya ce, gashi zai fara kowa, qala Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad ya ce, man azzama sahibil bid'ati, wanda ya girmama dan bid'a, ya nuna yana da matsayi, ya zo gurinsa ya bashi gurin zama, faqad ana ala hadmil islami, ya taimaka wajen me? Rusa musulunci. Ya taimaka wajen rusa me? Musulunci. Yace wa man tabassama fi wajhil mubtadi'i, wanda ya wa dan bid'a murmushi, wanda ya wa dan bid'a murmushi, kamar da yadda take faɗe suna yaƙe baki, wanda ya wa dan bid'a murmushi, faqad istakhaffa bima anzalallahu azza wa jalla ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yayi fito na fito da abin da aka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine me? Alqur'ani. Wa man zawwaja karimatahu min mubtadi'in faqad qata'a rahimaha, wanda ya aurar da ‘yarsa ko kuyangarsa ko abin walicinsa ga ɗan bid'a, ya ɗauka ya bashi, bid'a mukaffira ko mufassika, ya ce to wannan ya yanke zumunci tsakanin ta da me? Da addinin musulunci. Ba wai da shi ɗin kaɗai ba, ya yanke alaƙa ta, domin me? Ɗan bid'a a wurin Fudail bin Iyad musulmi ne ko musulmi ba ne ba? In dai mukaffira ce ko mufassika, ba musulmi ba ne ba. Domin wanda zai fito ya ce yana da abin da ya fi Alƙur'ani sau 6,000, yana na musulunci? Bari in ba ku misali biyu daga cikin malaman sufaye yan bid'a. Ɗaya daga ciki shine Ibnu Arabi. Kun san muna da su guda biyu. Ɗayan Ibnu al-Arabi bil ma'arifa shine al-Maliki, ba wannan ba mutumin kirki. Ibnu Arabi a cikin littafinsa Futuhatul Makki yana cewa me? Mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahimun fil kana'is. Yana cewa wai da alade, al khinzir alade, da kare, kar ku dinga raina su, waɗannan fa su ne allolinmu. Ita ce fa aqida wahdatul wujud. Yace wa mallahu, Allah ma ba komai ba ne ba, illa rahimun fil kana'isi. Wannan pasto da fada fada da suke bauta a cocina, su ba da Allah ne. Al-Bustami idan ya zauna cikin almajiransa mushrikai, Abinda ake ce masa, abinda ke cewa kansa da kansa, subhani subhani ma a'zamu sha'ani. Tsarki ya tabbata a gare shi, tsarki ya tabbata a gare shi. Ku duba girman sha'aninsa. Don Allah, me ya mai da kansa a nan wurin? Wallahi wannan professor ya yarda da wannan magana. To kuma ka ce a haɗa kai dawa? Haba gwaggon biri, wallahi ba za mu haɗa kai da kai ba. Mu ci gaba. Ya ce wa man tabi'a janazata mubtadi'in, wanda ya je jana'izar ɗan bid'a, lam yazal fi sakatillahi, fi sakatin min Allah hatta yarji'a, yana cikin fushin Allah har ya je ya dawo. Idan da ya mutu a hanya yana fushin Allah, abin zai mai daɗi? Magana ta farko kenan. Bari mu ji, duk da na ga lokaci yayi, me sharhin da malamai suka yi wannan magana. Malam, ko lokacin yayi ne? In lokacin yayi sai mu tsaya a haka, tunda daman ziyara na zo ba tare da zan yi magana ba, malam ya ce zan yi. To jama'a, kamar yadda malam ya faɗa, na sha zuwa in saurari karatun malam tun yana da rai, amma can baya nake zama. Wallahi tallahi billahi, wannan wurin da malam ya kafa shi bisa son zuciya da ya rushe. To kar ku yadda, kar ku kuskura wani mugu ya shigo ya raba kanku. Malam, ka yi haƙuri, bari in ba da misali wanda yake shi kuma na zamaninmu ne. Sharrin haɗuwa da ɗan bid'a. Duk mutumin da yake Kano, ko in baka Kano ka je ka bincika. Tsakanin 2000 zuwa 2003 an samu ɗaya daga cikin malamai Ahlus sunna sai ya haɗa kai da wani ɗan bid'a, ɗan ɗariƙa. Suka ƙulla abota, suka zama aminan juna. Ka je ka bincika wannan labarin. Malam, sai da ta kai wancan ɗan bid'a, ashe wani mugun masharranci shi yake turo wannan ɗan bid'a ya dinga amfani da kuɗi da cewar za a taimaki yara, za a kai su karatu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ya dinga ƙoƙarin ya yaudari wannan malamin. Malam Jafar sai da ya huɗu ba akan wannan abun. Wane mai haɗin ka da wane? Sai da ya huɗu ba mai sunan wannan abu, amma ya buje feki. Ƙarshe sai da aka jefa wannan malamin na sunna ramin da har yanzu ya kasa fita tun daga wancan lokacin, shekara 25 bana, har yanzu bai tsalle yake, wallahi bai fita ba. Kun san sharrin da suka masa? Aka ce kawo ɗalibai masu hazaƙa, masu kaza, masu kaza, za a kai su waje karatu. Jami'an tsaro duk sun san wannan. Da aka kwashi ɗaliban, sai aka je aka yi musu training na Boko Haram. Sai da ya wata 6 a rufe. A media nake faɗi, 'yan Kano da aka yi wannan sun san wannan. Har yanzu wancan, har yanzu wannan malamin na sunna wallahi bai fita daga wannan abin ba, ana kallon sa. Na farko ɗalibansa ne aka ɗiba aka kai su wasu wurare, aka wahal da su, har yanzu iyayensu suna gaba da shi. Kuma me ya ja mai wannan sharrin? Haɗa kai da ɗan bid'a. Misali na biyu, akwai wani mugun mutum, mugun mutum, mugun mutum da ya buɗi baki ya faɗo wasu maganganu munana game da Malam Ja'far. Ta ƙarshen ita ta fi haɗari, domin ya yi ta a gaban gwamnan Kano mai ci a lokacin. Lokacin gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin an buga kwafin Dala'ilul Khairati, an fassara shi zuwa Hausa, gwamna ya je wurin. To tsakanin abin da rasuwar Sheikh Ja'far babu nisa, sai yake cewa mun ji 'yan izala suna neman waye kashe musu Sheikh Ja'far. Yace to shi ya sani. Yace ku tambaye shi mana. Aka ce mun tambaye ka. Yace to shi wannan Jafarin kuɗi ya je ya karɓo daga wajen Larabawa, daga Saudiya, ya zo ya raba, ya cinye, bai raba 'yan uwansa ba, 'yan uwansa suka kashe shi. Shi ma wannan an yi, ko yanzu kana da wannan, ka hau YouTube zaka samu wannan maganar. In baka da kinama alƙawari, insha Allah zan sa wa dokta, in yaso za a sa a in masallacin da gobe a saka maganar a ciki. Wannan mutumin yanzu, wannan wanda ya faɗi wannan maganar, shine suke rufe ƙofa, shine suke kulla duk abin da ake kullawa a maja. Don Allah, mu maja ta yi mana rana ko ba ta yi mana ba? Wallahi ba ta yi mana ba. Mutumin da zai faɗi wannan magana akan Sheikh Jafar, kuma yanzu ka zo ka haɗa kai da shi, kai da ake ganin Sheikh Jafar baya da aminin da ya wuce ka, dan Allah an ci amana ko ba ci amana sa ba? Wallahi malam, har yanzu ina faɗi, Afirka kaf waɗanda muka sani, wallahi ba a samu malamai irin mutum uku ba. Ni a sani na, ban san ku ba. Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa.